Matan aure, 'yan mata ko zawarawa, kashi na 15. Ta sha kukan tana mamaki wani lalacewar rayuwar da ya fi yawa a social media. Ba ga matan auren ba, ba ga zawarawa ba, ba ga 'yan mata ba. Wannan wace lalacewa ce haka? Ta ci gaba da kukanta tana gode wa Allah. Husna ta bijirowa da Nusi buƙatarta, farin ciki lulluɓe saboda ta san yanzu buƙatar ta za ta biya. Dole a yau ta aiwatar da aikinta akan mahaifin Nusi har lokaci kar lokaci ya ƙure mata. Kar ki damu, ki mun wanka na tashi hankali, gani nan zuwa gare ki. Da gaske kike, antina? Da gaske nake, baby na, gani nan nan zuwa da 50 minutes. Non kowace ta rude a group ɗinsu suka haɗu, nan suka dinga haɗa connection, musamman wanda mazan su suka kasance matafiya. Kafin ki ce mai sai da mutum 20 an haɗa connection na haɗuwa. Minti 50 ba ta yi ba Nusi ta yi sallama a gidan su suna suka rungumi juna cike da mararin juna suna kissing ɗin junansu. Suka shiga ɗaki, ta tambaye ta ya babanta, ta ce mata yana ɗaki na bacci. A ranta ta ce baccin asara ba. Ta yi dariyar mugunta, mu je ciki. Suka shiga ɗakin Husna suka yi iskancin son ransu, suka gama aikata masha'arsu son ransu sai da suka gamsu, sannan Nusi ta gyara zama. Yawa Husna, wallahi na gaji, ungo wannan kuɗin ki je kasuwa ki siyo mana kaji ki mana farfesu, kin san yau a nan zan wuni. Ido ta zaro, idan baba ya farka bana nan fa wallahi Allah kaɗai ya san me zai min anti, ki je da kanki. Haba Husna, na ce miki ba komai, ki je ki siyo duk abin da ranki ke so da wannan. Ta bata 10,000 a jikinta. Jikinta na rawa ta sa a baya ta fice. Wani tsalle ta daka ta tsaki dariyar murna da farin ciki ta je ta kulle gidan cikin hanzari ta yi yadda malam ɗin ya sa ta, ta yi tumbur ta zauna a falo. Ta rasa me za ta yi, ya fito ya fito tunda ba a ce ta bi shi ɗaki ba, an ce mata ta yi dai kawai ya fita da kansa ya ganta. Tana saka da warwasa da warwara NEPA suka kawo ta. Cikin murna ta daka tsalle ta kunna TV ta ƙura volume ƙarshe saboda ta san inda yana gidan ƙarya yake ya tsallake, dolensa ne sai ya fito. Ƙarar ta yi masa yawa don kansa ya yi masa nauyi, wani hauka ne haka Husna ke yi a gida? Da hanzari ya fito daga ɗakin sai yau falo ransa a mugun ɓace. Mutuwar tsaye yana haɗe wani yawo muƙut muƙut kamar maye, a hankali ya ƙarasa falo ɗin. Tana tsaye tana kallon sa ko gezo yana zuwa ita kanta ya firgita ta wata runguma da ta yi mata da ya yi mata. Duk yadda malam na bakin haure ya ba wa momin umarni ta aikata sai ya zamana jiran tsammani kawai. Yayanta ne ya shigo gidan hankalinsa a matuƙar tashe ke sanar da ita matarsa ta daina ji saboda dukan da Hajiya ta yi mata aka. Hankalin momi ya tashi amma ta rarrashe shi akan yayi haƙuri ta bashi 50,000 ya je ya mata aiki. Yayi mamaki ganin wayannan kuɗaɗen hannunta dan dai ya san ba ta zo da komai ba. Yanzu ke ba za ki shiru ba? Ba za ki canja rayuwarki ba? Yanzu ina kika samo wa'innan kuɗaɗen haka? Na san dai baki zo da komai ba. Ta ɗarin idan baka son ban kuɗi na tausaya ma ne, na san kana buƙata, na haka kasancewa mijina ba talaka ba ne, shi yasa ya zo ya bani. Ya san ƙarya take saboda haka ya maida mata, ga kuɗin ki nan, ni ba zan zuba kuɗin haram ga iyalina ba, zan tafa fituka har Allah ya bata lafiya. Ya sa kai ya fice hankalinsa a tashe yana Allah wadai da mahaifiyarsa da ƙanwarsa. Yana fita bakin layin ya ci karo da Daɗi ya zo a gigice, aikin malam na bakin haure ya ci shi, duk ya ruɗe ya barkice. Suka gaisa ya fara roƙon yaya dan Allah ya maida masa matarsa. Jikinsa ya mugun sanyi dan ya san tabbas ba a banza ba haka suka ƙyale shi ba haka suka ƙyale shi ba, dan ma baya wasa da addu'a. Jikinsa yayi sanyi laƙwas, ji yayi ƙwalla ta taru a idanunsa na tausayi. Ba abin da yake sai Allah wadai da mugun halin ƴar uwarsa da ƙanwarsa. Shikenan ka je ku tafi kawai, ni ma matata ce a asibiti za a yi mata aiki a kunne. Asha Allah ya sauwaƙe. Zaro safar 100,000 ya bashi da ƙyar ya amsa, suka yi salama ya tafi bikon momi su koma gidansu. Yana zuwa ya aika aka kira ta, jiki na rawa saboda sharaɗin malam inda ya tayi masa jan rai komai zai iya faruwa. Tana fitowa ya kalle ta ƙasar ransa yana jin tsantsar tsanarta a ransa, amma sam ji yake idan bata koma ba mutuwa ma zai yi. Yawwa yawwa, yi maza ki ɗauko kayanki ki zo mu tafi. Ya juya ya barta ta daka tsalle ta gida ta ɗauko matsanta, dama ba bata zo da wasu kayan kirki ba, dama Hajiya ta tafi gantalinta, a waya ta sanar mata da ta wuce gida. Ta same shi a titi suka kama hanya zuwa gidansu. Zai zuba sai zuba take kamar famfo, amma ya mata banza yayi sauraron ta saboda har yanzu abun na ƙasar ransa. Tari murmushi, ba dai na dawo ba, ai zama bai gani ba, dole na ƙara miƙewa tsaye saboda na nema mana kima ni da ƴata. Baka tambaye ni ƴarka ba. Shiru yayi mata, ai na baro ta a gida tana ta murna, ita ma zaki kawo har girki ta yi miki na murnar dawowarki. Wai wa kake magana ne?
Kin ji ki da wata tambayar Tima mana. Alhaji kenan, mai sunan Hajiyarka nake magana, Mimi fa. Irin sai da ya ba da bugu mai ƙarfi, amma kai daure saboda bai isa ya nuna ba. Ji yake yana mugun tsoron Hajiya Hauwa a wannan lokacin. Ya ma rasa me zai ce mata. Ta ina ta yi murmushi. Sun fita da Hajiya ta tafi nemo mata magani saboda ashe iska ke damunta, shi yasa take ta wayannan abubuwan. Yanzu abin ya barkice sosai. Idan ba iska ba, ta yaya da bakinta za ta ce ni nake sa ta iskanci ina mahaifiyarta? Abin ne kaina ya ban tsoro, ya hakaɗa ne. Kuma ka san daga asibiti fa kawai neman ta aka yi aka rasa. Bata fito ba ƙofa ba, duk sharrin su ne. Jikinsa ya sanyi, tabbas zancen gaskiya ne. Ji yayi ya yarda da maganar ta, ya kai ya zauna, tabbas aljanu ne shikenan. Allah ya bata lafiya, amma da ta samu lafiya ta dawo gida. Aikin sihiri kenan. Shi ta yake tasiri a gare shi, amma duk ranar da ya karye wallahi takalmin kafar mutum ta fi ka daraja. Wallahi mata mu ji tsoron Allah, saboda san duniya ki cuci kanki, ki ha'inci mijinki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sun fi yawa a wuta saboda muna nan da halayenmu da ɗabi'unmu. Allah ka sa mu dace, ya sa mu gyara, don wallahi duk mai wannan halin ƙarshen ta ba zai yi kyawu ba. Suna yi haka har suka je gida cike da farin ciki. Tima tana ta murna, tana murnar dawar momi ɗinta, amma duk da haka ita hankalinta na kan Mimi da take ta kiranta a kashe. Yaran Oga Isa sun kuma masa da mummunan labari na ɓacewar Husaina. Abun ya ɗaga masa hankali matuƙa, ya dinga yi musu bala'i yana masifa, ya ce akan me suka bata gudu. Suka dinga bashi haƙuri, ya maƙi sauraron su. A firgice ya miƙe ɗakin da Hassana take, buɗe ya shaƙe ta. Ki gaya min ina ƙanwarki ta koma, ko in kashe ki yanzu, ki gaya min, ya daɗa mata tsawa. Ya rafe sake ta har ta fara tari, ta faɗi ƙasa tana mai da wani mugun numfashi da ya ƙwace mata. Da ƙyar ta buɗe baki ta kalle sa. Amma na ji daɗi da farin ciki, alhamdulillah, insha Allah Husaina ta ɗauke duk wata shaida da za ta kawo ƙarshen ka ta gudu. Dama tsoro na ɗaya, kar ka hallaka min ita, amma alhamdulillah tunda har ta tsere ma na tabbatar da tsewar ta sirrinka kaɗai kai da masu mugun hali irin naka ya zo ƙarshe. Wanka mata mari yayi, bakin ta ya fashe ya dinga jini, amma bata haƙura ba, ta kalle shi ta ƙara sheƙewa da dariya ta wahala. Wallahi ko kafara ba zan ba, ni ce ƙarshen ka. Ransa ya mugun ɓace, kalle ta yayi kwafa, wallahi ke baki isa ki ga bayana ba, amma ki jira ni ina dawowa, zan mai da ke kamar karya a ɗakin nan, dan zan farka ki. Wannan shegen abinki da kike takama da shi, wallahi sai na yayyaga ki na miki kaca kaca. Duk wani wanda ke gidan nan sai ya sadu da ke, sannan na kashe ki a gaban kowa, na ga wanda zai taimake ki. Ya kaɗa kai ya fice. Yana fita cikin fushi ya ce a kira kowane memba a ƙungiyarsu su haɗu yanzu, za shi mitin na gaggawa, su haɗu a gidansa na Dawanau yanzu. Ranka ta kaf suka fice daga gidan. Ba wanda suka bari sai mai gadin ɗakin da hakimi yake, saboda ɗakin Hassana ɗakin sirri ne, ko cikin su amintattun ne kawai suka san ya ake shiga ɗakin. Suka fita suka bar gidan. Shi ko mai gadin dama ɗan giya ne, ya sha kayarsa ya tutur, sannan ya zo ya buɗe ɗakin ya zauna a bakin ƙofa wai yana gadinsa tunda gidan ba kowa. Ya dinga tsokanarsa yana dariya wai oga hakimi ne a nan wanda yake gana musu azaba, har da sharara masa ruwan sanyi ya sha ya maƙil sai bacci. Hakimi ya shiru yana saka da warwara, ya ji gidan dai yayi shiru kamar ba kowa. A hankali ya miƙe tsallake shi, ya ji gidan tsit kamar ba kowa. A hankali ya fita bai leƙa ko ina ba, kowa ya hamdala ga Allah ya addu'arsa ta karɓu, amma jikinsa duk a faffashe yake, da ƙyar yake takawa, kawai daƙiya ce irin ta maza. A hankali ya yi durfafi ɗakin da aka kulle Hassana, ya san kan hanyar ɗakin ya buɗe ya shiga. Gaba ɗaya ta gama firgita, ta ɗauka oga Izi ne, ta saki ihu, sauri ya toshe mata baki. Hankali ya ce ki nutsu ne, kar ki tona mana asiri. Farin ciki ne lulluɓe ta, bata san ta rungume shi ba, ta fashe da kuka. Da Allah in dai kana sona da gaske ka ɗauke ni daga nan, wallahi na yarda zan aure ka. In dan ba haka ba za su raba ni da mutunci na, za su kashe ni su raba ni da ƴar uwata. Bai wata wata ba ya damƙo hannunta suka fita daga ɗakin yana riƙe da ita. Kam dai ma ya fita shan wahala, ya fita shan wahala babban falon ɗin gidan. Ta ga ya ɗauko wani abu a gefen TV, suka fito daga gidan. Ba su samu wata matsala ba saboda mai gadin gidan ya zagaya bayi. Cikin hukuncin Ubangiji suka fita fit daga gidan. Gudu suke a daji suna ƙarawa hannunsu cikin na juna. Sun bi rabin awa suna gudu, duk sun gaji, da zuciya suke gudun ceton rai. Har suka iso titi, wani daji ne da ke gaban gwarzon, suna tsaye suna ta haƙi. Da ƙyar suka samu mota suka shiga, ta kai su Kabuga. Suna sauka suka tsare Napep, ya ce ya kai su SAS. Gaban ta mugun faɗuwa. A firgice ta kalle sa. SAS fa kace? Ka san me kake faɗa? Ka san cewa kai mai laifi ne? Me zaka kai ka je kai a SAS? Ya murmushi kalle ta, ni ba mai laifi ba ne, ni ma'aikaci ne na fararen kaya, duk abin da nake a cikin aiki nake. Yanzu za mu je headquarter ɗinmu ne ni da ke.
Ido ta zaro, na shiga uku, yanzu ne ma har da ni, wallahi ban san komai akai ba. Ya dalla mata rara. Zaki yi bayani dalla dalla idan muka je can. Fitsarin tsaro ne ya kufce mata, fitsarin tsoro ne ya kuce mata. Gudu yake a napep na fitar hankali, ga duhun dare, hankalinta ya gama tashi. Ka ajiye ni a nan, ya isa, zan sauka a nan, ba zan banza ya mata yana ta sharara gudunsa. Hankalinta yayi ƙara matuƙar tashi, kawai salati take yi tana hawaye. Wasu layuka ta ga yana shiga wanda ta rasa gane ina suke, kuka take shirin yi yana tana ta bashi haƙuri, dan Allah kar ka cutar da ni, dan Allah. Bai saurare ta ba sai da suka zo wani ƙofar gida ya fakin, unguwar duhu dulam. Yana tsayawa ta daka tsalle ta fice da zura da gudu, ko mashin din bai kashe ba, shi kuma ya rufa mata baya ya fita da gudu ya damƙo ta ya runtumo ihu kawai ya haɗa bakin su waje guda. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake saboda tun da yake a duniya wannan shine karo na farko a rayuwarsa da yau mace irin wannan hakan. Suna shirin faɗowa ya zare bakinta daga nashi. Ita kanta jikinta ya mugun sanyi tunda take ba taɓa jin bakin mai garɗi da daɗi irin wannan ba, ji ta yi kamar su dawwama a haka. Ta lafiya a ƙirjinsa tana sakin ajiyar zuciya. Sai sannan ya magana, ni ne fa Husaina, ki nutsu mana habawa. Wannan wani sanyin daɗi ne ya ziyarci zuciyarta da ƙirjinta. Bata san sanda ta rungume shi ba gam a jikinta tana sakin ajiyar zuciya. Ashir, dama kai ne? Ka ki kula ni, me yasa baka ga yin kai ne ba? Ka rikita ni da yawa, ka sa ni a ruɗani kuma san ban gane komai ba da ke dare ne. Murmushi, bana so ne miki magana ne saboda zuciyata tafasa take saboda ganin ki a wannan halin da wannan daren. Shi yasa kuma ina so na yi sauri mu zo gida ne saboda mu tsere musu. Idan muka fara magana za mu iya tsayawa. Ko kuma mu rage gudun, kinga za su iya cin mana. Haka ne zancen ka, alhamdulillah, Allah na gode maka, na ɗauka wani mugun hannu na faɗa. Ashe hannun nagari na faɗa, ba abin da zan ci da Ubangiji sai godiya. Mu je ciki Husaina, dare yayi, mu je ciki ki kwantar da hankalinki, na sai inna bata yi bacci ba saboda ban dawo ba ba za ta yi bacci ba. Sai na shigo, ashe da rabon za mu haɗu, wata mai haihuwa aka sa na kai asibiti, shine nace sai na biyo ta bakin layin ku na ganki. Na kasa zuwa wajen ki ne saboda ban san me zan ce miki, ban san wani hali zan same ki ba. Kullum ina yawon neman Hassana amma shiru, ko wanda ya ga mai kamar ta ban gani ba. Shi yasa ya hana ni zuwa, ina yawan wucewa ta layin ku. Allah sarki, ba komai. Kullum ina mata addu'a, na san Allah zai kare ta ya bayyana ta, ina ji a jikina ta kusa bayyana. Don haka ka kwantar da hankalinka, mu je ciki. Suka ƙarasa, ya gyara napep ɗin ya tura ƙofar tana buɗewa, duk suna tsakar gida kwanciyar zafi gashi babu wuta, suka ji sallama. Inna na kan sallaya tana sallah, suka zauna ta idar da addu'o'i ta yi. A'a Ashiru, ka dawo, kai da wa a daren nan kuma? Muryar mace nake ji. Ashiru, na raba ka da kwashi fa. Ka tsaya a matsayinka. Yanzu yarinyar da ka ɗauko kwanaki ba yadda ba mu yi ba ta ba mu labarin ta zaki ta ƙarshe ma ta tafi bata ƙara waiwayar mu ba. Husaina ta matso kusa da inna, ki haƙuri, na miki alƙawarin sanar da ke labari na a gobe saboda ba komai a cikinsa sai tsantsar ƙazanta da tarin nadama. Labari na ba abu ba ne mai daɗi. Jikin ne ya sanyi, kunya ta kama ta, bata san cewa ita bace. Ki haƙuri, ban san ke bace, amma me ya fito da ke a wannan daren? Bata rage komai da ya faru ba, ta sanar da mata sun shiga tashi hankali da tausaya mata. Ashiru ko zuciyarsa bugawa take, kana iya jiyo sautin bugawarta. Babban tashi hankalinsa da tunaninsa da a ce sun kashe ta fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake ta maimaitawa kenan. Ta miƙa wa inna jakar hannunta tace ta adana duk wasu muhimman abubuwa na suna ciki, tace su kwanta haka su ƙarasa da safe. Duk iya satar bacci bai sace Husaina ba, ita ma alwala ta yi ta bi tsawon inna suka dinga salloli har asuba. To zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, ku page na gaba.